Bismillahirrahmanirrahim. Aimana kashi na 12. Shi kuwa Sadiq, Allah ne kaɗai ya san kalar yanayin da yake ciki tun lokacin da ya kwanta kan katifar nan bayan fitar Aimana daga ɗakin. Sosai yake jin jijiyarsa na harbawa, alamun buƙatar kayan aiki, amma kuma ya san da sauran lokaci, dole ya sarara ma kansa. Jin alamun za a shigo ɗakin ne ya sa shi yin rub da ciki saboda gudun kar a bar sa ta tona masa asiri. Sannan ya lumshe idanunsa kamar mai yin bacci a lokacin da Musti ya gama sawo kansa cikin ɗakin. Cire kayan jikinsa ya yi haɗi da saka wasu ƙananun kayan, sannan ya matso ta inda Sadiq ke kwance ya cire masa takalminsa da ya gani bai ma cire su ba. My bro, duk gajiyar ce ta saka kasa cire takalmin naka ko? Musti ya faɗa a lokacin da yake hayewa kan gadon saboda shi ma a gajiye yake tilis wallahi. Cikin ƙasan maƙoshi ya ce, zan cire ai. Daga haka ya ja bakinsa ya tsuke yana tunano yadda ya ga Musti da Aimana ɗazu ransa na tafarfasa. Gefe ɗaya kuma na zuciyarsa na tunano masa how sweet na bakin Aimana da yayi kissing nata ɗazu, yana jin wani irin nishaɗi da ziyartar haɗi da wata tsaftacciyar ƙauna haɗi da son sake kasancewa da ita. Musti kuwa shi ma baccinsa yayi har da mafarkin kansa tare da Aimana sun yi aure, wai suna soyayya a lambu. Sai can wuraren ƙarfe 10 kamin Sadiq ya miƙe daga kwancen da yake haɗi da tuɓe kayan jikinsa, sannan ya zura wata jallabiyar ya fito daga ɗakin nasu, hannunsa riƙe da kwantena na wankansa zuwa tsakar gidansu. Waro ido yayi cike da mamaki saboda cin karo da Salifa da yayi zaune ƙofar falo nasu, kunnenta manne da waya sai wani kashe murya take, alamu ya nuna da wani take waya. Ita ma ganin sa da ta yi ne yasa ta shigewa ɗaki da sauri saboda wai kar ya ganta nan ko bata san ta makaro ba. Wanka yayi haɗi da yin brush, sannan ya fito ya koma ɗakin su ya shirya kansa cikin kayan baccinsa masu taushi haɗi da feshe jikinsa da turarensa mai daɗin ƙamshi, ya bi lafiyar katifa a gefen ɗan uwansa. Babu jimawa da daɗin bacci yayi awon gaba da shi. Ɓangaren Aimana kuwa kamar wacce ake hankaɗa ta, ta ƙarasa ficewa daga gidan nasu ta shige nasu gidan. Gaishe da baba ta yi ya ansa mata fuska kada ranka da han. Bata damu da hakan ba ta shige ɗakin su ta tadda Zainab na koya ma Samir assignment ɗinsu da aka bashi. Wanka ta fara gabatarwa saboda jin yadda duk panties nata yi ta san dole a yi ɗayan biyu dama. Sannan ta auro alwala ta gabatar da sallar isha'i ta bi lafiyar katifa. Tunanin abubuwan da suka gudana tsakaninta da yayanta ne yake dawo mata dalla-dalla cikin kwanyarta, tana jin ta wani irin somehow kamar wata sabuwar halitta. Duk wani gabba da ke tare da gangar jikinta a yau tabbas ya fi ƙarfin wannan saƙo ƙwarai da gaske. Inda ta jima sosai take son sake kasancewa da shi cikin wannan moment ɗin, amma kuma bata san ta yaya ba. Tunanin abin da ya faɗa ɗazu ne ya faɗo mata, inda ya ce wannan a matsayin punishment nata ne kenan, idan ta ci gaba da yi masa laifi zai ci gaba da yin hakan a matsayin punishment. To kuwa tabbas idan haka ne yanzu ta ɗaura ɗamarar shuka masa laifi in dai har zai ci gaba da bata zafafan kisses irin haka a matsayin punishment. Da ƙyar dai ta samu bacci yayi gaba da ita a wannan daren. Samir da Nasir ɗakin su ɗaya ne, sai Haidar da shi ma yana da nasa ɗakin musamman. Mimi da Rahama kuma suna ɗakin mamarsu. Aimana da Zainab kuma ɗakin mahaifiyarsu marigayiya. A taƙaice dai yau ta kama kwanan su Sadiq 3 da dawowa ƙasarsu ta haihuwa, wanda tun daga ranar da suka dawo babu inda suke zuwa, suna gidansu, suna gida abinsu suna shan hutu. Sannan kuma sun baje ma kowa tsarabarsa a gidan, amma Sadiq ya ƙi bayar da na Aimana, ya ce har sai idan ta zo ta karɓa. Ita kuwa kunyarsa ne yasa ta tsiri wasan ɓuya da shi kwata-kwata ta ki zuwa gidan. Ammi da kullum ciyar da take yi saboda jin shirin yayi yawa. Mimi ma dai tunda ta ɗaura idanunta akan Sadiq ta ji nan duniya babu mutumin da take ƙauna sama da shi, saboda ganin yadda yake ɗaukar ido, wanda shi kuwa sam ba ita ce a gabansa ba, saboda ganin yadda take ta faman yi masa wani uban karaɗi. A ɓangaren Zainab ma kuwa sosai da daɗin soyayyar Sadiq ɗin da ta yi ta faman dakon shi tun bata san kanta ba ya fara motsa mata, tana neman kasa controlling na kanta. A duk lokacin da ta ji wata mace ta raɓe sa, wanda hakan yasa sosai suke bala'in ba ma Salifa haushi, saboda ta gama fahimtar manufarsu gaba ɗayansu game da Sadiq ɗin, wanda ita kuwa ji take wallahi ba ta so yayinta ya fara kula 'yan mata har cikin zuciyarta tun daga yanzu sai zuwa gaba kaɗan, wanda bata san ma'anar hakan ba.
Ba ma kamar idan ta ga yadda 'yan matan cikin unguwar tasu ke ta faman kawo masa hari. Zage su take yi ta uwa ta uba, sannan ta ji sauƙi cikin zuciyarta. Haidar kuwa tun dawowarsa tabbas an ga canjin ɗabi'a game da shi, domin kuwa sai ya wuni cikin ɗaki tun daga safe har dare ba tare da ya leƙo ba, wanda kuma yake sa ki ta ciki babu ta yadda mutum zai shigar masa ɗaki muddin ba shi ne ya so hakan ba. Ɓangaren Musti kuwa tun dawowarsa kullum sai sun yi waya da wani wai shi Yarima Sadiq da ya kasance an kai sa makarantar a bayan su Musti ɗin. Courses ɗaya suke karantawa, amma Musti ya fi sa a matakin karatu, kuma yakan taimaka wa shi Yarima Sadiq ɗin da ke matuƙar girmama Musti fiye da tunanin mai karatu, wanda hakan ya sa duk inda ka shiga cikin makarantarsu an san Musti da Sadiq, wanda ya kasance ɗan galadiman Sarkin Bauchi ne. Har gaisawa sun yi da su Ammi kuma a dawowar Musti ɗin. Zaune Ammi take tare da 'ya'yanta a cikin falon su suna ta faman hirarsu ta yau da gobe da suka jima ba su yi ba. Zainab ta shigo da guntuwar sallamarta. Zama ta yi akan kafet haɗi da gaisar da su inda aka dasa hirar tare da ita. Ammi ce ta ce, ni kam Aimana na gida ne ko kuwa? Eh Ammi, tana gida, yanzu ma na bar ta ta fito daga wanka. Cike da gamsuwa Ammi ta gyaɗa kai ta kalli Salifa da kanta ke kan cinyar Sadiq yana barbaza mata gashinta. Ta ce, maza tashi ki je ki kira min ita kamun ta yi wani wurin. Babu musu ta tashi haɗi da sako hijab mata ta fice zuwa gidan. Ta tar da ita tana saka wani wandonta irin roba jeans ɗin nan wanda take sanye da farar riga long sleeve fari tas da ya matuƙar fiddo mata da ainihin sirrintaccen kyawunta mai wargaza ma maza da dama lissafi. Saƙon Ammi ya isko ta. Wani mililin gele ta ɗaura a kanta. Suka fito tare da Salifa da ke ta faman yaba kwalliyar tata, hannunta sarƙe da juna. Anti Mimi da nasu suka tarda zaune sai faman hirarsu suke yi a kan barandar. Haidar kuwa yau kwata-kwata bai ma buɗe bakinsa ba har zuwa yanzu da kusan 11:30 na safe. Rahama da Samir kuwa sun tafi makaranta. Da sallama suka shigo cikin gidan, idanunta ya haɗu da na Sadiq da ke fesin na ƙofar shigowa, yana sanye da wando tirikwata da wani rigarsa armless da ya fiddo masa da siffarsa ta ƙarfafan mazan da ba sa wasa da training. Sangalallen ƙafarsa kuwa wani irin kwantaccen gashi ne da ke kwance luf-luf yana ɗaukar ido a lafiyayyar farar fatarsa mai ɗaukar ido. Sai kuma Musti da ke sanye da wani rigarsa mai kama da jallabiya amma bata kai ta girma ba, shi ma sosai yayi kyau. Sun kuyar da kanta ƙasa ta yi kamar wata tsohuwar munafuka, ta ƙaraso gefen Ammi saboda ganin wani irin kallo da Sadiq ke antaya mata. Fuskar ta tamke tamau kamar hadari wanda bata san mai kuma ta yi masa ba daga shigowarta. Shi kuwa ɓangaren sa ba komai ne ba sa haushi ba sai ganin yadda ta fito tun daga gidansu zuwa wannan gidan da kuma yadda ya ga Musti na mata wani irin kallo na ƙasa-ƙasa, wanda kuma ya tabbata kamin ta shigo gidan nasu an samu masu kallonta a haka. Hakan ya sa shi tashi da niyyar barin wurin. Ammi ta dakatar da shi ta hanyar kiran sunansa. Kamar zai fasa ihu haka nan ya koma ya zauna. Ammi ta kalle sa tana mai nazartar yanayinsa. Abinka da uwa take ta gano inda wannan haɗe fuskan na lokaci ɗaya yake nufi. Murmushinsu na manya ta yi cikin zolayarsa tana jin daɗin dawowarsu. Ta san ko babu komai Aimana daga ranar da suka dawo zuwa yanzu ta ɗan shiga taitayinta. Babana ga nan ƴata nan, tunda ita ta zo da ƙafarta, maza a je a bata nata tsarabar kamar na sauran ƴan uwanta. Ammi ta faɗa har yanzu fuskarta cike da murmushi. Gina mata kai yayi kawai ya miƙe daga wurin. Ya watsa ma Aimana da kanta ke ƙasa har yanzu. Ya ce, ni zan kawo miki ko? Daga haka isa kai ya fice. Ammi ta kalle ta ce, maza tashi ki je, kar kuma ki wani laifin, kin ji? Cike da tsoro Aimana tana yarfe hannu ta ce, ai Ammi, kin ga yadda yake wani hararata, kar fa ya je ya dake ni, kuma ni ban masa komai ba. Kar ki ji komai, maza tashi ki je, babu abin da zai miki, kin ji? Cike da tsoro ta tashi ta kalli inda Salifa ke kwance ta ce, mu je ki raka ni, kin ji? Ammi ce ta yi hanzarin cewa babu inda za ta je, maza ki je, in ba haka ba kuwa kin san halinsa sarai, tun a baya bai son mutum mai lazy. Babu yadda ta iya, haka nan ta ja kafafunta zuwa ɗakin nasu. Ammi ta bi bayanta da kallo tana murmushi saboda ta san tabbas Sadiq a yau zai fara gyara ma Aimana zama ba sai gobe ba. Shi yasa ta matsa sai ta je, wanda ni kuma na ce baki san tun ranar da suka dawo ba an fara bata punishment. Tana shigewa zaure sai ta fara tafiya sidif sidif a hankali wai dan kar ya jiyo motsinta. Ya so da gudu, saboda haka nan take jin tsoron kasancewar su wuri ɗaya tare kar ya je ya mazge ta. Saura ƙiris ta fice daga zauren ta ji an mata wata irin fuska bayan an taushe mata baki da wani lallausar hannu da ke fidda daddaɗan ƙamshi.
Ta fara yi da bakinta, jikinta na ɗaukar ɓari wajen neman hanyar guduwa. Tun kamin ta samu wata ƙwaƙƙwaran hankalinta ya dawo jikinta, Sadiq ya sauke mata wasu tagwayen maruka bisa kuncinta da ya sa ta fasa wata gigitacciyar ƙara wanda har cikin gida sai da suka jiyo ta. A kusan lokaci ɗaya Salifa, Zainab da Musti suka miƙe da niyyar dubo ta, amma Ammi ta dakatar da su ba don son su ba, sai da bin umarninta suka koma suka zauna. Musti yana jin babu daɗi ko kaɗan cikin zuciyarsa. Wani marin ya sake sauke mata da ya sa jinta da ganinta na wasu sakanni ya ɗauke, har ma ta gagara yin ihun saboda za ta iya rantsewa tunda ta kai matakin 10 years a duniya rabon da wani ya sake ɗaura hannu a jikinta da sunan duka. Cewa da ta yi ne ya sa ta shigewa jikin Sadiq sosai, tana sakin wani kukan da ya taso mata tun daga ƙasan zuciya. Hamma Sadiq, dan Allah ka yi haƙuri. Wayyo mamana, wayyo mamana, ki zo ki cece ni. Kowa baya sona, baba baya sona. Gashi wanda nake tunanin zan sami sauƙi a wurinsa shi ma ya tsane ni. Da sauri Sadiq da ya fara dawowa cikin hayyacinsa saboda jin batun da Aimana ke yi ta toshe mata bakinta. Ita kuwa baiwar Allah ƙoƙarin ƙwace bakinta take daga riƙon da Sadiq ya yi mata, amma ta gagara saboda ƙarfinsu ba ɗaya ba ne. Kafaɗanta ya riƙo da hannunsa guda ɗaya yana ƙoƙarin cilla idanunsa cikin nata da ya dan zai dawo da ita cikin hayyacinta, amma bata san ma yana yi ba saboda hawayen da ke ta faman zuba daga cikin idanunta saboda yadda marin yayi bala'in shigarta tana ba na wasa ba ne. Ganin ta ƙi sauraron sa ya sa shi bata wani kyakkyawan masauki a faffaɗan ƙirjinsa. A kusan lokaci ɗaya suka sauke wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya wanda hakan ya sa Aimana dakatawa da kukan da take yi babu shiri. Sun ɗauki tsawon sekon 40 rungume da junansu kamin Sadiq ya fito da ita daga jikinsa, yana jin haushin kansa akan wannan ɗanyen hukuncin da hannayensa suka ɗauka akan Aimana. Ganin tana neman sa masa ciwon kai akan wannan turje-turjen da take yi ya sa shi ɗaukar ta kamar wata bebin roba zuwa kan katifar su. Ta gefen da yake kwance ya kwantar da ita haɗi da yi mata rumfa, yana kallon kyakkyawar fuskarta da yatsunta suka fito raɗo-raɗo. Ga kuma gashin idanunta da ke jiƙe da hawaye ta mugun basa sha'awa saboda yadda suka yi wani lub-lub da su. Bakinta da ya finkin sosai yana karkarwa ya tsira ma ido yana lasar leɓɓansa da suka bushe lokaci ɗaya saboda zalama. I'm sorry my sister, ki yi ma yayinki afuwa, ba a san raina hakan ta faru ba, kin ji? Sadiq ya yi maganar ƙasa-ƙasa cikin tattausa saboda ya ga har yanzu hawayen take bilhaƙi da gaskiya ba ta da niyyar dainawa. Ɗan nauyinta kaɗan ya saukar mata wanda hakan ya sa ta janyo numfashi tana wantsulo da milin bakinta da suka yi pink sosai gaba, alamun wani kukan na neman sake samun wuri. Bai jira wata wata ba kuwa ya kai tattausan harshen kan tudun da ta yi da bakin nata yana lasar leɓɓanta da suka bushe murus saboda kukan da ta yi. Ajiyar zuciya suka sauke a lokaci ɗaya, kukan da take yi ya tafi ƙauyensu. Sake ƙure fuskar ta yi da kallo sosai yana jin kamar ya haɗiye ta saboda ƙauna. Wasu ƙananun hawayen da suka gangaro mata ne ya sa ta shi harshen sai fara lasar su cike da tsantsan tsananin shauƙi. Muna furfur kuwa tuni ta yi murus da hawayen nata saboda Oga Sadiq ya fara ɗaura ta akan network. Sai da ya tabbatar da cewa ta tsaida kukan nata tsaf, sannan ya sauke na nauyi ajiyar zuciya ya margina daga kanta idanunsa a lumshe. Allah ne kaɗai ya san yanayin da yake ciki a wannan lokacin, amma haka nan ya sarara mata. Ita ma sosai jikinta ya mutu, ta ma gagara ta assasa komai sai ma lumshe idanunta da ke cike da buƙatuwa da ta yi alamun Sadiq ya tsokano mata su. Da ƙyar ya miƙe daga kan katifar zuwa bakin wani babban akwati da ya lodo ma 'yan gidan nasu tsaraba a ciki, ya ɗauko wani kwali mai kyau da ke zagaye da wasu zanen fulawa tare da wata kwalin daban wanda hoton waya ne a jikinta. Ga dukkan alamu dai waya ce a cikinta. Zama yayi ta inda take kwance har yanzu ya buɗe wannan kwali na farko. Wata sarƙa ce mai haɗi da ɗan kunne tare da zobe samfurin azurfa sai ɗaukar ido take yi. Hannayensa ya sa sannan ya ɗago ta da ta yi wani irin laushi na ban mamaki. Bai ba ma hakan muhimmanci ba ya ɗauko wannan sarƙa ya saka mata wuyanta. Sannan ya saka mata ɗan kunnayen bayan ya cire wanda ke kunnenta. Masha Allah kawai ni na furta saboda yadda sarƙa da ɗan kunnen suka yi masifar yi mata kyau. Shi ma kansa sosai ta yi masa kyau ba na wasa ba, wanda hakan ya sa shi sakin wani kyakkyawan murmushi da Aimana bata san ma yana yin sa ba saboda kwata-kwata bata cikin hayyacinta. Zobe ya ɗauko sannan ya kamo yatsarta na kusa da ƙaramin yatsar ta ya zura mata shi. Zuba ma hannun nata da ke da ɗan lalle yayi na ganin yadda zoben ya masifar haska mata hannun nata. Yana ta faman sakin murmushi akai-akai kamar wanda aka yi ma albishir da gidan aljanna. Ganin yadda Ta kwaso masa a jikinsa ne ya sa shi kamo zarazaran yatsun hannunta yana murza su a hankali kamar mai tsoron wani abu. Wanda hakan ya sa Aimana fara gaggan tsare masa tana sake naniƙarsa. Mamaki ne ya fara maye gurbin shauƙin da yake ciki saboda ganin yadda take faman shige masa kamar wacce dama jiran hakan take yi. Fiddo da ita daga jikinsa ya fara yunƙurin yi, amma kuma abin da ya sake basa mamaki shine yadda ta sake shige masa jikinta na rawa tana neman haɗe bakinsa da nata. Take Sadiq ya ji kamar wanda aka buga ma guduma cikin ƙwaƙwalwarsa saboda wani masifaffen fargaba da ya shige sa. A iya hasashen da ya cikin ƙanƙanin lokaci ya tabbatar da cewa wannan rawan jikin da take yi ba yau ta fara ba, sannan kuma ba na lafiya ba ne tabbas. Wani ƙaƙƙarfan ajiyar heart ya sauke a lokacin da ya ji Aimana ta cafke masa bakinsa da nata lallausan leɓɓan da ya ji wani irin daɗi ya tsirga masa. Amma kuma fargaban da ke cikin zuciyarsa sai ta so ta rinjayi wannan daɗin ya fara ƙoƙarin yakice ta daga jikinsa, ita kuma sam ta ƙi basa damar hakan. Saboda yadda ta bi ta kai nainayesa tana ta faman hautsina masa lissafi da wasu irin abubuwa na musamman. Take kuwa ya ba da kai bori ya hau, ya ajiye batun son gano komai a gefe saboda ba zai so ganima ta wuce sa ba. Yana ji yana gani. Jikinsa ne ya fara mazari sosai saboda yadda ya ji Aimana tana faman aika masa da saƙonni masu wuyar fassarawa. Tura ta baya yayi ta kwanta ya bi bayan ta tun shi ma yake bata kisses masu rai da lafiya ko ta ina. Ga hannayensa da ke ta faman yawo a sassan jikinta, wanda ita ma sosai take hargitsa masa lallausan sumar da ke kansa zuwa kurman bayansa. Hannun Sadiq ne ya kai zuwa kan ƙirjinta da ke cike daf da su, masha Allah. Take kuwa suka ɗauke wuta na 'yan sakwanni saboda yadda suka ji wani shauƙin ya tsirga musu a lokaci ɗaya. Gaba ɗaya idanunsu ya gama rufewa a wannan lokacin, burinsu kawai su samar wa junansu nutsuwa ne. Hakan ya sa Sadiq da gaba ɗaya ƙanwar tasu ta gama kashe sa da salonta ya birkice mata, inda ya ɗago rigar tata gaba ɗaya ya ɗaga ƙasa ya zame mata shi daga jikinta, inda kyakkyawan dukiyar fulaninta da ke ciki. Wani irin tsuma jikin Sadiq ya kama yi sosai saboda arba da ya yi. Inda ya sake ɗago da ita gaba ɗaya ya manna ta a faffaɗan ƙirjinsa, da hakan ya sa suka samu haɗuwar body contact. Ajiyar zuciya nan dai suka sake saukewa a wannan lokacin ma, domin kuwa wata irin abu suke ji. Bayan maida ita sannan ya sauke tattausan hannayensa kan ƙirjinta ya fara murza su da kyau a nan na hagu bayan ya kafa bakinsa. Sosai suka gama ficewa a hayyacinsu saboda yadda suka kai ƙololuwar buƙatuwa da junansu. Hannu Aimana wani ƙaramin muffler nashi ya ɗauko ya goga inda suka ɓata tas, sannan ya goge musu jikinsa ya mayar mata. Ita kuwa Aimana mamakin abin da suka aikata da Hamma Sadiq ne ƙwarai ya cika ta, amma kuma gefe ɗaya na zuciyarta na nuna mata hakan ai ba komai ba ne, ta yi da wasu ma ballantana yayanta, shin mai zai dame ta? Bedsheet ɗin nasu ya gyaggyara kamar babu abin da aka yi, ya ɗaure wannan muffler ɗin a leda ya cusa na ƙasan kayansa da ke cikin madaidaicin wardrobe nasa da ke gefen na Musti. Ƙofar da suka ji an fara bugawa ne ya sa ƙirjinsu bugawa kusan lokaci ɗaya. Haɗa ido suka yi da junan Sadiq kamar tsohon munafurfur ya kalli Aimana da ta yi wuli-wuli da ido ya ce, "Kneel down." Babu musu ta yi hakan kuwa, shi kuma ya ajiye mata wayar a gabanta da take yin wasu gulmammun hawaye, wanda hakan kuwa duk cikin abin da ta fahimci Sadiq na son su yi saboda fidda kansu ta yi. Muryar Ammi suka ji cike da tsananin faɗa tana kiran suna Hamma Sadiq da ya sa shi buɗe ƙofan bayan ya tsuke fuska ta kamar ba shi ba yana bin Ammi, Musti, Z da kuma Salifa da suka yi cirko-cirko da kallon zuciyarsa na mahaukacin bugu. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.